أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, إن شاء الله a wannan rana ta Litinin, wanda yake ranar 24 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 25 ga watan April 2022, a wannan tafsirin da muke gabatarwa a masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam na Shari'ar Turba, insha Allah za mu tashi cikin Suratu Ali Imran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: hunalika da'a Zakariya rabba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Na'am, a cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya gabata yanda ya ba mu labari, Zakariya alaihi salam duk sanda ya shiga mihrab inda Maryamu alaihi salam take bauta, sai ya samu a tare da ita akwai wani arziki na abin da ya shafi kaya. Idan a lokacin sanyi ya je, sai ya samu abubuwan da ba a samu a wannan lokacin sai a lokacin zafi. An a lokacin zafi ya je, sai ya samu abubuwa wanda ba a samun sa a lokacin zafi sai a lokacin sanyi, sai ya same shi a tattare da ita. Sannan sai aka samu bayyanar mazahiru kudratillah, wasu alamomi wanda suke bayyana Allah ta'ala yana da ƙudura, yana da iko, wanda kuma wannan mazahiru kudratillah ya bayyana ne sakamakon ganin wani abu da ya saba wa al'ada. To da ya ga haka sai ya wa'azantu a zuciyarsa, atifa sai ta kama shi, atifa ta san ɗa sai ta kama shi. Da atifa ta san ɗa ta kama shi, ya ga cewar kuma gashi yana da girman shekaru, kamar yadda ya tabbata a cikin Suratu Maryam, wanda Allah ta'ala ya buɗe ta da zikiru rahmatar rabbika abdahu Zakariya. Wannan ambatan rahamar da Ubangijinka yi wa bawansa ne Zakariya, idna da rabbahu nida'an khafiya. To a ciki yake ta: rabbi inni wahana al'azamu minni wasta'ala ar-ra'su Shayba. Kashina yayi rauni saboda shekaru sun cimma. Tsufa kuma wata cuta ce wacce bata da magani. Sannan kuma tsufa wata cuta ce wacce ba a komawa baya, in ka tafi ka tafi kenan. Tsoho ba zai iya mai da kansa shekaru amul hadatha, shekarun sabon jini ba. Sannan kuma tsoho ba zai iya shan wani magani maganin tsufa, sai dai kawai maganin dai gajiyar jiki, a dai ɗan rage masa raɗaɗin jin zugin tsufa kawai.
Wannan shekarun ya kai sinnul ya'as min alwulada, shekarun da idan mutum ya kai yakan ɗebe tsammanin ba zai haihu ba. Sannan matarsa kuma ta zama ita ma aƙir, ta kai shekarun da in mace ta kai irin wannan shekarun a al'ada da abin da ake ganin yana gudana a rayuwa ta yau da kullum, mai irin wannan shekarun ita ma ta kai wato sinnul ya'asi min alwilada, ita ma irin wannan mai shekarun ta kai shekarun ɗebe tsammani daga haihuwa. A al'ada irin mai shekarunsa da irin mai shekarun matarsa ba sa haihuwa. Amma yayin da ya ga abin da ya saba wa al'ada ya bayyana sakamakon Allah ta'ala mai ƙudura ne, kuma ya tambayi Maryamu alaihassalam, kuma ta tabbatar masa daga Allah ne, kuma ta ƙara ce masa Allah yakan azurta wanda ya so ba tare da ƙididdiga ba, Allah yakan azurta wanda ya so ba tare da yana zaton ta ina za a azurta shi ba. To wannan da adifa sanda ta kama shi hunalika, a take a nan da'a Zakariya rabbahu, Zakariya sai ya kira ubangijinsa ya yi addu'a. Wata irin addu'a ce? Allah ta'ala sai ya ce ƙala, sai Zakariya ya ce rabbi, ya Ubangiji na, habli min ladunka, ka bani kyauta daga gurinka kai tsaye, zurriyatan tayyiba, wata zurriya ta gari, innaka sami'u addu'a, hakika kai mai jin addu'a ne. Wannan kuma addu'a ce ne, kai mai jin ta ne. To da yi wannan addu'ar, fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi. A sanda suka kira shi, wa huwa qa'imun, a halin yana tsaye, yusalli, yana yin sallah fil mihrab, a gurin sallarsa. Wannan kiran da suka yi masa, sai suka ce masa annallaha yubashshiruka, hakika Allah ta'ala yana maka bishara. Bishara kuma shine yana baka wani labari wanda zai sanya ka farin ciki, shine bishara, labarin da yake sanya farin ciki idan an ji shi, glad tidings, zance mai daɗi. Da me yake masa bishara? Bi Yahaya, da wani ɗa sunansa Yahaya. Wannan ɗan kuma tun kafin ya zo aka faɗi sifarsa ƙwaya huɗu. Sifa ta farko, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Wannan Yahaya ɗin da za mu baka zai zo yana mai gasgata kalmar Allah, shine Isa ɗan Maryam. Sifa ta farko kenan. Sannan na biyu, wa sayyidan, wannan Yahaya ɗin kuma zai zo sifarsa ta biyu shugaba ne a cikin addini, ana koyi da shi, imamun yuqtada bi, shugaba ne da ake koyi da shi. Sannan kuma shugaba ne da Banu Isra'ila suke mai da al'amuransu na shawara zuwa gare shi, saboda yana da kakkaifan tunani. Sifa ta uku, wa hasura, sannan kuma Allah ta'ala ya tsare shi ga barin bin son zuciya. Sashin mufassiruna kuma suka ce Allah ta'ala ya tsare shi ga barin sha'awa ta mata wacce ba gaira ba dalili. Sannan sifa ta huɗu, Allah ta'ala bayan ya ambaci cewa shi hasuran ne, ce wa nabiyyan minas salihin, kuma ita tafi duka sauran guda uku. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanya shi annabi daga managartan bayi. Wannan su ne sufofin Yahaya ƙwaya huɗu. Yahaya kuma ɗan Zakariya, Zakariya kuma roƙon Allah ya bashi. Zakariya sanda ya roƙi Allah ya bashi Yahaya, ya kai shekarun daina haihuwa. Allah ya bashi bishara da ɗa, ɗan kuma tunkan ya zo aka faɗi sufofinsa. Da ya ji wannan bishara ɗin, ƙala, sai Zakariya ya ce, anna ya kunu li gulamun, ta ina, yaya kuma ɗa zai kasance a tare da ni? Wa qad balagani al-kibaru, bayan kuma girma ya isa gare ni, ya cin mini. Wa mar'ati aqir, ga matata ma kuma ta zama ba ta haihuwa, ta yaya zan samu ɗa? Kaga wannan istifham ne, tambaya ce, Amma ba al-istifham lil inkar, ba tambaya ce ta inkari ba, ta denial, ba yana denial ba ne ba. Istifham ne na mamaki. Istifham ko na mamaki ba inkarin abin da aka tabbatar ba ne, mamakin abin yake. Ya yadda abin zai abu, amma ta yaya? Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nunan ya kake raya matacce. Qala awalam tu'min, Allah ya ce Ibrahimu baka yi imani ba ne? Qala bala, Annabi Ibrahim ya ce na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, sai dai dan zuciyata ta nutsu. Kaga yana so ya tashi ne daga ilmal yaqin ya koma ainal yaqin, ya tashi daga sani na hakika ya koma gani da ido. Sannan kuma ba yana inkarin Allah zai tashi matacce ba ne, yana so ya ga yaya ake tashin mataccen, yaya kaifa yake so, how yaya za a tashi abin, tambayar ta yaya. To yanzu shi wannan mamakin anna yakunu li ghulamun wa qad balagani al-kibar wa imra'ati aqir, tambayar ta mamaki ce. Da ya faɗi wannan sai mala'iku suka bashi amsa. Qala, Allah ta'ala ya ce kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, haka Allah ta'ala yake aikata abin da ya so, duk abin da ya so haka yake aikata shi. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha Allahu lam yakun wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wannan shine mashi'a ta Allah, abin da duk Allah ya so shi ke kasancewa. Saboda haka sai ya ce kazalika, haka nan yanda aka yi maka bishara zaka sami Yahaya, Allahu ya fa'alu ma yasha, haka Allah yake aikata abin da ya so. Samun Yahaya da zaka yi yana daga cikin abin da Allah ya so, abin da kuma Allah ya so haka yake aikata shi. Bayi sun san ta yaya ko ba san ta yaya ba, in dai mashi'ar Allah ta tabbata to an gama. Mashi'ar Allah ita take zartuwa, ba mashi'ar bayan Allah ba. Qala, sai Zakariya ya ce, rabbi ja'alli aya, Allah sanya min alama da zan gane matata ta ɗau wannan cikin. Idan ta ɗau cikin, cikin ya shiga, sanya min aya. Aya a nan tana nufin alama, wata alama, wani sign, wani symptom. Aya abin da take nufi ba aya irin wacce aka saukar a Alƙur'ani ba, aya ta alama. Sanya min wata alama da zan gane. Wannan kuma yana neman ya gane alamar don ya ƙara yawan ibada, ya ƙara yawan kusanci da Allah, don ya zama wannan kusancin ya zama godiya ga abin da Allah ya bashi na ni'ima. Kamar yadda Allah ta'ala ce, i'malu ala Dauda shukura, iyalan Dauda ku yi aiki don godiya. To shi ma nan yana so ya san alamar cikin ya shiga don ya ƙara ruɓanya aikinsa na kusancin Allah a matsayin godiya. Kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwa hatta ta tafaddara qadamahu, har sai kafarsa ta kukumbura ta dan tsatsage. Aisha radiyallahu anha tace, ya zaka takura kanka bayan kuma Allah ta'ala ya ce liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, dan Allah ya gafarta maka abin da zaka yi na zunubi in ma zaka yi, da abin da ka jinkirta da wanda ya gabata in ma zaka yi, Allah ya riga ya gafarta maka. Sai ce afala akunu abdan shakuran, ba na kasance bawa mai godiya ba. Kaga wannan aikin da yake na ijtihadi na ibada da kaiwa matuƙa da tsayuwa da alqanut da daddare, ya zama an sami luzumud dawami, lazimtar dawwama a wannan tsayuwar, duk annabi ne a matsayin godiya na matsayin da Allah ta'ala ya bashi na maqamin mahmuda. Atha an yaba athaka rabbuka maqaman mahmuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Daga yanzu kai da daddare, mu a gurin mu kiyamar layli nafila ce, a gun manzon Allah kuma kiyamar layli wajibi. Dan me zai kiyamar layl? Wa min al-layli fatahajjad bihi, an bashi umarni, nafilatan laka, ƙari gare ka. Asa an yaba athaka rabbuka maqaman mahmuda, da sannu Ubangijinka zai tashe ka a ranar alkiyama ya baka wani matsayi abin yabo wanda annabawa suka gaza su isa ga wannan matsayin. To tunda mun baka wannan matsayin, kai kuma gode mana. To shine yake godiya ta hanyar nafila da daddare har kafarsa ta kai wannan matsayin na kumburi. Duk wannan kuma godiya ga Allah ne. To Zakariya alaihi salam da ya ce rabbi ja'alli aya, Allah nuna min alamar ta ɗau cikin, dan ya gane alama, dan shi ma ya irin godiya ta rubanya ibada. Qala, Allah ta'ala ya ce ayatuka, alamarka da zaka gane ta samu wannan juna biyu din, ayatuka, alamarka, kamar yadda ka roka za mu gwada maka ita. Shine Allah tukalliman nasa, ba za ka yi zance da mutane ba, ba za ka iya ba, ba za ka yi zance da mutane ba thalatha ayyamin, wuni uku, illa ramza, sai dai ta hanyar magana kurame, nuni, ishara da baki, ishara da kai, ishara da hannu, ishara da sauran gaɓoɓi. In zai zance ba zai iya ba tsawon kwana uku, ba wai dan ya kurumce ba. Annabawan Allah ta waya ba ta kama su, cikakkun mutane. Ba za ka samu annabi da makanta, annabi da kurumta, annabi da wata tawaya ba. Annabawan Allah lafiyayyu ne. In kaga abin da yake kama suna a aradul bashariya ne, abin da ya shafi fitsari suna yi, kashi suna yi, bacci suna yi, abin da ya shafi mantuwa sukan manta, abin da ya shafi cin abinci suna yi, abin da ya shafi zuwan kasuwa suna yi. Wa qalu ma li hadar rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Annabi duk sun annabawa duk suna irin wayannan aradul bashariya, jin kishirwa, shan ruwa, cin abinci, tsaiwa, zama, tafiya kasuwa da shauransu. Amma abin da ya shafi tawaya ne, wanda da za a laluba mutum a gan shi da wannan sai a guje shi, ko a gan shi da wannan sai ya nemi aure a hana shi, ko a gan shi da wannan sai a ce nakasashe ne. To dukkansu babu nakasashe, babu ƙasashe. To kaga bai kasa ba. Wannan rashin maganar alama ce ta ɗau ciki, sai zama kuma ga bakin ga komai, amma kudurar Allah ba zai iya cikin ba, ba zai iya maganar ba, saboda ta ɗau wannan. Illa ramza, sai dai nuni. To haka Allah ta'ala ce wadhkur rabbaka, a wannan lokacin kuma kayi ambatan Allah kathiran, Ubangiji kayi ambatan Allah da yawa, wasabbih, kayi kuma tasbihi, bil ashiyyi wal ibkar, da yammaci da safiya. To kaga da baya magana sai nuni, amma kuma yana ambatan Allah. Sai malamai suka ce an riƙe masa yin maganan nema dan ya yawaita mai ambatan Allah da tasbihi da tahmidi. Sai zamana ba zai iya wata magana ta ungo, ɗauko, bani, shiga, tsaya, fita, je ka, kar ka zo, ɗauko min kaza, tafi ka yi kaza, duk ba daga ina kake a dawo, duk ba zai iya wannan ba. Abinda kawai zai iya sai tasbihi, sai tahmidi, sai zikirin Allah, wannan zai iya. Iya nan Allah ya bashi dama yayi kawai. Saboda haka tana samun juna biyu sai ya je ya kasa magana, sai ya je ya kasa magana. In dai magana ce wacce zai sami ikon yi, sai dai in zikirin Allah ne. Amma in dai magana ce ta yau da gobe, in ma ya niyyar yi ya yunƙura, ba za ta fita ba, ba za a ji shi ba, sai dai ya nuni. To wannan shine abin da ya shafi ratsi da Allah ta'ala ya dangane da batun Maryam, Ummu Isa, walidatu Isa, wanda kuma daga baya za a dawo a ɗaura a kan zancen Maryam, a kuma ci gaba da zancen Isa alaihi salam. Me yasa suratu Ali Imran ta tattaro wannan tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 83? Nasaran Najaran sun zo gurin manzon Allah. A cikinsu akwai kissisin, akwai ruhban, wahum la yastakbirun, ba sa girman kai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. In suka ji annabi yana karanta musu ayoyi, abin da aka saukar wa manzon Allah, sai kaga idandunansu suna zubar da hawaye sakamakon abin da suka sani na gaskiya, sai su miƙa wuya su shiga musulunci, ba sa girman kai ga ayoyin Allah. Cikar girman kai kuma shine batarul haqq wa gamtun nas, a faɗa maka gaskiya ka ture, ka ji kai kafi ƙarfin gaskiya, ka ga mutane kai musu ganin su ba kowa ba ne, ka wulaƙanta su. Wannan shine girman kai. Girman kan kuma da yafi muni na talaka wanda ba shi da komai fituk, shine ailun mustakbirun, talaka mai girman kai. Girman kansa yafi na mawadaci, tunda mawadaci ka iya cewa wadatacce ta jashi ya girman kai, yana da ɗan wani sababi. Talaka kuma babu sababin ma da zai girman kai, kawai tsabar da tsagwaron babu ne ya ɗaura wa kansa rawanin tsiya. Shi yasa ya zama mutane nau'i guda uku da Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba. Akwai shaikhun zanin, tsoho mazinaci, saboda ai shi garizar sha'awar sama ba irin ta matashi ba ce, tsoho ne, ya ci zamaninsa ya cinye, amma har yanzu yana yin wannan aikin. Akwai ailun mustakbirun, akwai talaka mai girman kai, akwai imamun kadibun, shugaba wanda ya kamata a ce da shi ake koyi, mai faɗa aji, ahalul halli wal aqd, shi yake kullawa ya warware, amma sai a same shi kuma makaryaci.
A yayin da kuma in ka juya baibai an samu al'imamul adil, shugaba mai adalci wanda baya ƙarya, shi kuma zai shiga inuwar Allah a ranar alkiyama ran da ba wata inuwa sai wannan inuwa. Yana cikin sab'atun yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu, al-imamul adil. To idan an bashi wancan, shi kuma al-imamul kadhib, makaryaci, Allah ba zai kalle shi ba kallo na rahama, Allah ba zai zance da shi ba zance mai daɗi, Allah ba zai tsarkake shi ba a wannan lokacin. To wannan sai Allah ta'ala ya ɗan ratso mana zancen Zakariya, saboda me? Akwai al-irtibat al-qawi, akwai wani kulli, akwai wani connection. Wannan kuma connection ɗin mai ƙarfi, relevant connection tsakanin Maryam da Zakariya da Yahaya da Isa, akwai alaƙa. Saboda ai kaga Yahaya ɗin sun yi zamani da Isa, amma ya gasgata Isa. Kuma an ce Yahaya alaihi salam shine farkon wanda ma ya gasgata Isa. Haka ya tabbata a Alkur'ani, akwai alaka. Bible ma a gunsu tsakanin Yahaya da Isa akwai alaka mai ƙarfi a Bible, tunda ba duka ba ne gaba ɗayan abubuwan da suka canza. Akwai abin da yake sun canza, akwai abin da yake ba su canza ba. Allah ta'ala ya faɗa mana canjin, ya ce sun canza ɗin. Shi yasa abin da ka ji a cikin irin wannan littattafan nasu, la tusaddiqu ahlal kitabi wala tukadzibuhum walakin qulu amanna billahi wama unzila ilaina. Kar ka gazgata su, kar ka ƙaryata su. Cikin abin da yake Bible bai ƙaryata Alqur'ani ba, bai gazgata Alqur'ani ba, kaga ba za ka iya ganewa ba. Amma abin da ya gazgata Qur'ani, gazgata shi kawai. Abin da ko ya ƙaryata Alqur'ani, ƙaryata shi kawai. Abin da bai gazgata Qur'ani ba, bai ƙaryata Alqur'ani ba, la tukadzibuhum wala tusaddiquhum, walakin sai dai ka ce amanna billahi wa ma unzila ilaina, tunda dai littafin nan da gaske an ba su. Amma Allah ta'ala ya faɗa mana za ka gansu su wannan ahlul kitabin suna mai yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana wata Allah ta'ala ya saukar. Sannan kuma za ka ga yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al-kitabi wa ma huwa min al-kitabi wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. To ba ka sani ko wannan ne suka yi taƙawulin sa, suka kaga abin da ke ta fabrication, suka shigar da shi, suka ce daga Allah ne, kuma kagarwa Allah suka yi suka sanya, baka sani ba. In ka je ka gazgata, kaga ka gazgata abin da sun shigar. In kuma ka ƙaryata, ta iya yiwa kuma da ka ƙaryata ɗin baya cikin abin da suka shigar ɗin na gasken ne. To kaga kakka gasgata, kakka ƙaryata. In ka ci sai ka ce mun imani da Allah da abin da aka saukar mana. To haka yake. To wannan du'a'u Zakariya, malam ya ce da'a Zakariya alaihi salam rabbahu. Zakariya alaihi salam ya roki ubangijinsa an yarzuqahu zurriyatan tayyiba, ya azurta shi da zurriya ta gari, ai bahiratal akhlaq, zuriya wacce take da tsarkin ɗabi'a, ɗabi'o'inta, tadodinta, halayenta masu tsarki, tayyibatal adab, wacce take da ladubba daɗaɗa masu kyau. Dan me? Litakmula an-ni'matu ad-diniyatu wad-dunyawiyatu bihim, saboda a samu cikar ni'ima ta addini da ni'ima ta duniya ta hanyar wannan zurriya ɗin. Ashe kenan zurriya idan aka ba da ita zurriyatan tayyiba daɗaɗɗa, ita bayan Allah suke roƙa, ita bayan Allah suke roƙa. Wannan yayi kamanceceniya da ma'anar faɗin Allah ta'ala da yake hakaito mana addu'a da ibadur Rahman cikin Suratul Furqan ko suke yi makansu, suna cewa walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka ba mu daga matekun da muke aure da ƴaƴayen da za mu haifa, ka ba mu kyautar qurrata a'yunin wanda za su samu sanyin zuciya, sanyin idanuwa, wanda idan ido ya kalli wayannan ƴaƴan zai ji sanyi, ba wanda za su janyo wa society bala'i ba, ba wanda za su janyo wa al'umma masifa su sa al'umma cikin halin kaka na kayi ba, ba wanda za su zo su ɓata rayuwa ba, ba wanda za su zo su zama virus yi ƙudin nas suna cutar da mutane.
Wa yu'dhi ibadallah, suna cutar da bayan Allah, wasa'ira khalqillah, da sauran halittun Allah. Ba wannan ba, ba masu fasadi ba. Tunda bisa adala ta musulunci, ihsani yadda yake, har bishiyoyi ma sai an kiyaye su. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha, wal yuhidd ahadukum shafarata wal yurih dhabihata. Har abin da zaka yanka, a ka'idan musulunci akwai ihsani da zaka yi masa, sai ka bawa abin ya ci ya sha ya koshi. In ka zo kwantar da shi, kakka ɗaga shi ka buga shi da ƙasa, ka ɗaure shi a hankula, ka wasa abin da za ka yanka shi, ka hutar da abin yankan naka. Amma da za ka yi masa yanka rabi da rabi da wuka mara kaifi mai kaushi, wacce sai an diddirza ya yi face-face da fatan wuyan, sannan zai taɓo jijiyar, ya yi tsintsinka jijiyar. To idan kai haka, ba kai abin da musulunci ya wajabta maka ba. Kaga dabba kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa halin mufsidun: wa idza tawalla, idan suka juya, sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasada. In suka juya, zaka ga sun tafiya a ban kasa dan su fasadi a ciki. Liyuhlika al-hartha, zaka ga suna halaka har kayan noma, gonaki, kona gonaki, abin da na abinci da bishiyoyi. Babu wani umarni ko kuma babu wani ishara da ka samu cikin addini na kai haka. Inda Allah ta'ala ya ce za su dinga halaka abin noma, bishiyoyi, wan nasla, da tsatso tsatso wanda suke hayayyafa. Allah baya son irin wannan fasada. Shi yasa manzon Allah idan ya aika sariya za ta fita jihadi, yakan ce banda lalata ruwan sha na mutane wanda za ku yaƙa, banda kashe dabbobinsu wanda za ku yaƙa, banda kashe bishiyoyinsu, ku sassare bishiyoyinsu wanda za ku yaƙa, banda ƙananan yaransu, banda mata, banda tsofaffi tukub-tukub, kai banda ma irin al'ahabar war ruhuban wanda suka hau saumi'a, irin suka hau can kan bene suna bautar Allah, ba su kula ku ba, har su banda su, kar ku taɓa su. Kaga duk wannan ana gwada musulunci addini ne na zaman lafiya da salaha da ihsani. Saboda haka zurriya wacce za ta kawo wato yuslihuna fil ard wala yufsidun, suna nagarta a ban kasa, ba sa yin fasadi. Sannan Allah ta'ala ya ce wala qad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko manzanni kafin ka ya Rasulullah, mun aiko manzanni kafin ka ya ma'aikin Allah. Waja'alna lahum, muka sanya tare da wannan, azwajan wa dhurriyya, suna da mata suna da 'ya'ya. Sannan a nassin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo, al-Imam al-Baghawi shi ma ya kawo, sannan kuma a mai Tafsirul Wasit al-Imam al-Tantawi shi ma ya kawo magana cewa akwai ɗa na gari yana ɗaya daga abubuwa guda uku wanda idan mutum ya mutu ba sa yankewa, zai ci gaba da ganin ana bashi lada ba tare da ya yi aiki ba. Kai kana can barzakh kafin a tashi alkiyama, tsakanin duniya da alkiyama, in an binne mutum kabari, shi ma wannan wani face, wannan wani zango ne na rayuwa, wannan shi ma wani farfajiya ce. Shi ba duniya ba ne, shi kuma ba lahira ba ne, sunansa barzakh. Shi ne wa min wara'ihim barzakhun ila mata ila yawmi yub'athun. Idan aka ɗaurai aka sa mutum a kabari, to daga bayansa kuma bayan duniya akwai barzakh, wannan zaman da za a yi, za a zauna ne ila yawmi yub'athun, kafin ka gama zaman ka 'yan duniya su gama mutuwa duka, a tashi kuma alkiyama. To kuma baka san in ka zauna wannan preliminary sharar fage ne na tashin alkiyama, baka san wannan sharar fagen shekara nawa za ka yi kafin mutane su karasa mutuwa ba. Tunda sanda ka mutu a ranar ma da ka mutu a ranar kuma a makotanka aka yi haihuwa. Ta iya yiwuwa wannan haihuwar ita kanta shekara 90 za ta yi kafin ta bar duniya. Sai duk an gama tashi, akwai yiwuwar ka shekara 1000, akwai yiwuwar 1500, akwai 10,000, Allah ne ya sani. To a wannan ita ma akwai ni'ima akwai azaba a aqida ta Ahlus sunna. A wannan rayuwar wacce ba duniya ba, ba a kai tashin kiyama ba, barzakh a kabari kake. Sannan a cikin ahwalul mauta, at-tadhkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah Na al-Imam al-Qurtubi, littafi ne kathirul fa'ida, ya ambaci irin yanayyuka na wannan rayuwar. Daga cikin wata hikaya da ya kawo, Isa ɗan Maryama zai shige ta wani guri. A mu'ujiza da Allah ta'ala ya bai Isa na tayar da matattu da izinin Allah, sai ya ga wani kabari, ashe an ce na Sam, sai ya tashe shi da izinin Allah. Da ya tashe shi ya gan shi duk yayi furfura, ya ce ya na ga kayi furfura? Sam ya ce masa sanda na mutu matashi ne ni, ba furfura ko ɗaya a kaina. To me yasa ka furfura? Ya ce furfurar tashin da nai ne, sai na ɗauka alƙiyama ce ta tashi. To razanin cewa ko alƙiyama ce ta tashi ya keto min da wannan furfuran, kamar istishhadi da yaumai yaj'alul wildana shiba, wunin da zai sa ƙananan yara ma sai me ya keto musu furfura ta tsoro, ta razani, ta wahala. Sai ya ce masa kan makatta huna, kaman ka gwargwadon shekara nawa ka zauna nan? Sai ya ce zai yi 4,000, shekara 4,000. Sai ce shikenan, mutu da izinin Allah. Sai ya ƙara komawa. To irga daga lokacin Isa kuma zuwa yanzu shekara wajen 2,000 da motsi, ga waccan 4,000, kaga 6,000. To yanzu zuwa yaushe kuma za a tashe shi? Kaga ko nan ka tuna wancan zangon da za ka yi kafin a ƙare da 'yan rayuwar da ake ba mu 60 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka raya shekara 70 an gama yanke masa hanzari. Ruwaya ce ta al-Imam Ahmad kuma ta inganta. In dai a nan kan kasa, on the earth, aka baka dama, aka baka space na shekara 70, an yanke maka duk wani hanzari. In kana so ka zaka cikar bayani, duba tafsirin awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadir, zaka ga wannan hadisin a karkashi. Ba maraya ku gwargwadon wato period, gwargwadon duration, mudda wacce in zaka wa'azantu mun baka chance, mun baka time wanda ya kamata a ce ka wa'azanta a ciki. Wa ja'akumun nadir, an-nadir fassara uku aka yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, shine nadir. Wa ja'akumun nadir, an-nadir qur'ani, wasu sun fassara qur'ani ya zo muku. Wa ja'akumun nadir furfura, furfura ta zo muku. Da duk bakin gashi ne da kai. Imamu Ahmad bin Hanbal duk da ya ɗau mudubi ya duba fuskarsa, in ya tuno da in ya duba fuskar bakin gashi ne duka, in ya duba ta ya ga yanzu farin gashi ne duka ba baki, sai ya kalla sai ya ce wa ja'akumun nadir, mai gargaɗi ya zo. Furfura ai gargaɗi take maka cewa kai an fakon biyu, ka fa naɗe kayanka, ka fa gyara. To a ƙarƙashin wannan ayar, mutanen Madina al'ansar, duk wanda ya shekara 40 yana ɗan rage wa kansa lodin hidimar duniya, ya ƙara adjustment, ya ƙara ɗan saisaita rayuwarsa, ya fi bawa abin da ya shafi kusancin Allah percentage mai yawa, kamar 70% sai ya ba wa kusancin Allah, 30% ya ɗan bawa duniya. Idan suka ɗan ƙara gusawa, sai su ɗan ƙara kaɗa 80% ga lahira, 20% hidimar duniya. Amma daga shekara 40 suke rage wa kansu nauye-nauyen mai duniya. A daidai lokacin kuma da aka juya mu kuma a yanzu za ka ga sanda muka yi wannan shekarun muke ƙara buri, wanda kuma a sannan ya fi dacewa ka ɗan ƙara ragewa. Allah ta'ala ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, har sai mutum ya kai ashudda. In aka ce ashudda, highest point shine ashudda, zenith, ka kai ashudda, daga nan gangara ce. Ina ne ashudda? Wa balaga 40 sana, ya kai shekara nawa? 40. Daga 40 kuma tuntsara ne. Qala rabbi auzi'ni, kaga yadda bayan Allah, auzi'ni, Allah ka ban dama, ka yalwata, an ashkura ni'mataka, in gode wa ni'imarka, an ashkura ni'mataka, auzi'ni an ashkura ni'mataka wal walidai, wa an a'mala salihan, in kuma yi aiki nagari tarba wanda ka yarda da shi, saboda na kai shekara 40 zan yi tuntsara. Wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ka gyara min zurriyata, inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, saboda an kai ashudda. To Zakariya alaihi salam roƙon ɗan tayyiba, wannan abu guda uku shine idan mata Ibnu Adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariyatun, ɗaya sadaka mai gudana, ilimin yuntafa'u bihi, ilimin da ka koyar da mutane kuma ka mutu ake aiki da ilimin. Duk sanda aka yi aiki da ilimin da ka koyar, kai kuma kana barzakh, to sai an baka wani share na lada. Sannan ya ce wa waladin salihin, da kuma ɗa nagari, ya da'ula, wanda zai dinga yi masa addu'a. Ɗanka nagari in ya ɗaga hannu ya ce Allah ya gafarta wa babansa, ba tantama za a kai wa baban. To kaga wannan yana da cikin Zurriyatan tayyiba, ɗa na gari shine mai yi wa iyayensa addu'a. Akan ci moriyarsa a nan duniya, kuma in an mutu ma ana lahira ana cin mai moriyarsa. Sannan bayan wannan malam ya ce da ya wannan addu'ar, fastajaba lahu du'a'ahu, sai Allah ya amsa masa addu'arsa. Wa bainama huwa qa'imun fi mihrabihi, yana cikin gun ibadarsa, ya ta'abbadu li rabbih wa yatadarra'u, yana bautar Allah yana kankan da kai, nadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi. To daga cikin sashin mufassiruna wasu sun ce mala'ika ɗaya ne ya kira shi, amma Allah ta'ala ce al mala'ikatu, mala'iku. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai al-Imam al-Baghawi, sun ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi, mala'ika Jibrilu ne kawai ya kira shi. To al-Imam al-Qurtubi ya kawo hujjojin kowanne, da masu cewa mala'ika ɗaya ne shine Jibrilu, da masu cewa mala'iku ne da yawa kamar yadda siyakin ayar ya nuna. Sun kawo dalilai na akan iya amfani da jam'i, amma kuma ana nufin ƙwaya nawa? Ƙwaya ɗaya, amma kuma sai amfani da jam'i. Kamar a ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Kaga mata Annabi Ibrahim sanda aka faɗa mata wannan ita nawa ce? Ita ɗaya ce, amma sai aka amfani da mai alaikum, akan ku, ahlal baiti, ahalin gida, kuma ɗaya ce. To akwai irin su gurare da yawa da ɗaya ne sai ya amfani da baiti da jam'i. To sannan kuma ya kawo hujjoji na waɗanda suka ce mala'iku da yawa ne da gaske har da siyaƙin aya. A ƙarshe dai ya tarjihi, ya rinjayar da cewar mala'iku da yawa ne suka kira, saboda ya fi kama da bishara. A ce dandazo na jama'a su kira ka suna cewa an maka bishara da kaza, an jama'a da yawa su taho suna faɗa maka, hakan zai fi shigan maka da mai farin ciki da a ce ƙwaya ɗaya ne mufrad ya yi maka bishara, gwanda a ce sautuka da yawa ne suke cheering, suna celebration, suna maka kalma ta walwala, sai ka fi jin wannan farin cikin. A ce an taya ka murna, da mutum ɗaya ya zo ya kawo maka albishir, da da yawa su taho ɗango suna yi maka albishir, wanne zai fi shigan ma da farin ciki? Na da yawa ɗin. To Allah ta'ala ce sai wayannan mala'ikun suka kira shi. A sanda suka kira shi, wa huwa qa'imun yusalli, me yake yi? Sallah. To nan yana gwada mana girman me? Sallah. Shi yasa al-Imam al-Bukhari a Kitabul Anbiya na Sahihul Bukhari ya kawo hadisin Annabi Ibrahim alaihi salam sanda suka je suka shiga Misra da shi da Saratu, bai taɓa samun ɗa ba ta ɓangaren Saratu matarsa. Sanda aka kamo shi, aka gan shi, aka je aka kai wa sarkin Misra na wannan lokacin labari, ga wani matashi kyakkyawa ya shigo da wata mata kyakkyawa, wannan matar ba da shi ta dace ba, da irin ku ta dace, ranka ya daɗe. Sarki ya ce a je a zo da ita. Kun san sarakuna da kwatan mata. Aka zo da ita, ya ganta ta yi masa, suka keɓe. Suna keɓewa, ya miƙa hannu zai kama ta. Tashin farko ta ce, Allah ina tawassuli da kai, ban taɓa yin aikin fasikanci da ɗa namiji ba, na tsare kafata a matsayina na ‘ya mace saboda kai. Allah na yi tawassuli da wannan aikin da na yi, ka isan min wannan mugun bawa. Sai hannu ya fara karkarwa, shi bai kai jikinta ba, hannun kuma ya kasa dawowa. Kaga da matsala, kaga da ya dawo ma ya fita lafiya, bai kai jikin ba kuma ya kasa dawowa, ya tsaya a haka. Allah ya riƙe shi. Sai ya roke ta, ya ce ya fasa, ta taimaka a ɗan sakan masa hannun. Suka yi alkawari da ita, idan aka saki hannun ba zai ƙara attempt wata muhawala na tafkatta ba. Ta ce Allah ne tawassuli, ban taɓa fasikanci ba, na kare tsaraici na saboda kai, ina tawassuli da wannan kare tsaraicin, ka saki hannunsa. An yi alkawari ba zai taɓa ta ba. Allah ya saki hannun, hannun ya koma normal position ɗin da ake iya motsa hannu zai iya motsawa, ba kawai ya maƙe ba. Ya ƙara kallanta, ya ga zubinta, ya ga zuciyarsa ta ƙara jansa, kamar shi yana gani ɗazu sauri ne bai ba ko, kamar yanzu irin ya cammace ta kawai sai dai ta ji wuf, yana ƙara kaiwa ta ƙara tawassuli, hannun ya ƙara tsayawa. Kaga attempt na biyu, aka ƙara alƙawari na biyu, aka sakan masa. Na uku ya ƙara kai mata rumbuta, hannun da ya ƙara. A ƙarshe a na uku ya kira fadawa, ya ce a fitar da ita, shaiɗaniya ce, ba mutum ba ce, kuma mutum ce, mutum ce kawai ta tsaya ma Allah, ihfazillaha ya hafaska kawai shi.
Aka fitar da ita, ya ce kuma a ɗauki baiwa ƙwaya ɗaya a bata. Aka ɗauki Hajara, kaji asalin inda aka samu Hajara, aka bata Hajara ta yi mata hidima. To almuhim abin da kawai nake so mu zo a nan, da suka je gun Annabi Ibrahim tare sai suka same shi yana sallah. Shi ma me aka same shi yana sallah. To al-Imam al-Bukhari sai ya kawo wannan hadisin. Yanzu ka tafi sai ka tafi neman sa a wani guri a muhimmancin sallah. An zo an same shi yana sallah. To shi ma wannan fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun, me yake aikatawa? Yusalli fil mihrab. Annabawan nan suna da yawan sallah. Wannan yana gwada maka girman sallah, sha'ani ne mai girma. Annabawa suna da yawan yin ta kamar yadda kifi yake motsi a cikin ruwa. Suna jin ta kamar gurin linkayarsu ce, kamar yadda kifi yake son teku ya shiga ya yi nishaɗi. To annabawa sun ɗau sallah tekunsu ta yin nishaɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya min dunyakum thalathun, an sanya min son abu uku a nan duniyar taku. Annisa, ina son matana na aure. Wa tib, ina son turare. Wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya min sanyin idaniyata a cikin sallah. Haka annabawa suke, sanyin idaniyansu yana cikin sallah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun qama fa salla, in wani lamari ya rikice masa sai ya tashi yayi sallah. To shi ma Zakariya alaihi salam sai aka same shi yusalli fil mihrab, sai aka bashi wannan bishara din. To sannan faɗin Allah ta'ala musaddiqan bi kalimatin min Allah, an bashi Yahaya. Wannan Yahaya din al-Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa Yahaya, ai idan ka duba sunan zaka ga ala wazani fi'lin, kaman yazidu yana karuwa, Yahaya yana rayuwa, yuhyi yana rayawa, ya'ish suna ne yana yin rayuwa shi ma, Ahmad ina godewa, da irin makamantan wayannan. To shi ma Yahaya haka ne. Saboda me? Saboda Allah ta'ala yana raya addini da shi, shi wannan ɗan Allah ta'ala yana raya, sai aka ce masa mai rayuwa, mai rayuwa. To shi mamnu'un min as-sarfi ne, ba a yi masa sarf. Wasu suka ce ba a yi masa sarfi saboda shi yana cikin wato suna, yana cikin sunayen da ake ɗaura su a bisa ma'auni na aiki. Irin su akwai yazidu fil khalqi ma yasha, kaga aiki ne. Akwai kuma suna Yazidu. Ahmadullah, kaga aiki ne, ina gode Allah. Akwai kuma suna Ahmad. Ya'ishu bin Khatafa suna ne daga cikin sa, Ya'ishu bin Khatafata. To akwai kuma Ya'ishu samaku fil ma, kifi yana rayuwa a ruwa. Kaga Ya'ishu kalma ce, verb ne kuma noun ne, suna ne. To irin wannan sunayen wanda suna ne amma kuma a ma'auni na aiki yake, mamnu'un min sarfi, ba a yi masa irin li'irabi. Sai dai ka ce wa an Yazida, wa an Ahmada, ba za ka ce wa an Yazidi dan an harfin min hurufil jar, ka ce suna da ya zo a wazani na aiki sai ya zama majarur, sai ya zama majarur da wannan nasaba din, da wannan fataha din, saboda mamnu'un min sarf. Zo suka ce a'a, mamnu'un min sarf ne saboda min asma'il a'jami, yana daga sunayen ajamawa ba sunan larabawa ba ne, kaman Adam, kaman Yusuf. Zaka ga wa auhayna ila, zaka ji an ce kuma wa fataba fatalaka Adam, fatalaka Adamu kar fataba alaiko. To zaka ga fi Yusufa, ba ka ga fi Yusufi ba. Kaga Yusuf ba ala wazan alfi'il ba ne, mamnu'un min as-sarf ne saboda ba balaraban suna ba ne Yusuf, ba balaraban suna ba ne Adam. To Yahaya ma ba sunan larabci ba ne, suna ne na ajami, sai ya hana a yi Masar. Wannan su ne lamura ƙwaya biyu da suka hana a yi wa Yahaya sarf, ba za a sarrafance shi ba. To sai ya zamana musaddiqan bi kalimatin min Allah, Yahaya mai gasgatawa ne da kalma daga Allah. Sai aka rabu gida biyu mufassiruna, sashin wasu mufassiru suka ce bi kalimatin min Allah, alkalima huna yuradu biha kalamullah, ana nufin zancen Allah na Injila, yana gasgata wannan. Saboda wani lokacin kalima ana nufin kalamu da ita, kaman faɗin Allah wa tammat kalimatu rabbika sidikan sidikan wa adala, sidikan wa adala, kalimatu. Kaga kalmar Allah ta cika da adalci sannan kuma ta cika da gaskiya. Kalmar Allah me ake nufi? Kalamullah, alqur'ani. Kaga kalamu an kira shi da kalma a gurin. To sai suka ce wannan kalma kalamullah na Injila ake nufi. Wasu suka ce a'a, ba kalamullah na Injila ba, Isa dan Maryama musaddiqan bi kalimatin min Allah, kalimatin min Allah Isa ibn Maryam. To ya zaka rajjahar? A cikin Alqur'ani Allah ta'ala ya ce a Isa dan Maryam, Allah ta'ala ya kira shi ya ce masa gashi nan A musaddiqan bi kalbi Isa dan Maryam sai ya ce wa kalimatan min Allah, kalma ce daga Allah ta'ala. Da ya ce la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi aha wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa la taqulu thalatha. Kaga ya ce Isa dan Maryam ya ce ruhu ne, kalimatu min alqaha ila Maryam, kalma ce da ya jefa ta zuwa Maryam ta hanyar me? Kun fa me fa yakunu, sai ya kasance. Ai ba shi da uba, ba shi da mahaifi, Maryam ce kawai ta haife shi. Yaushe Allah ne ya ce kun, kaga kalma ce, fakana sai ya kasance. Aka turo mala'ika ya yi busa a hannun rigarta. Sai mun zo suratu Maryam inda rai sai mu ga wani. Kawai kaga kalma ce daga Allah. Sannan hadisin Ubadatu bin Samit, man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulullah wa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu, kaga wa kalimatu Isa kalimatullah alqaha ila Maryam wa ruhun min wal janna wan nar haqqun adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal. Kaga wannan nassin sunnar ya tabbatar Isa dan Maryam ana ce masa kalimatullah, annabi ya faɗa. Alqur'ani ya tabbatar Isa dan Maryam ana ce masa me? Kalimatullah, Allah ya faɗa. To me zai hana anan kalimatullah mu yi tafsirul qur'ani bil qur'ani, mu yi tafsirin qur'ani bis sunna, duk mu bar wancan ma ai zai fi ko? To shikenan, tunda wancan ai wasu tawilai ne sai ka ba ma zaka gano haka. To sai mu ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gasgatawa ne da Isa dan Maryama, kawai shine kalimatun min Allah. Mun fassara ta da kalma alqur'ani ya ambaci Isa dan Maryam da kalimatun min Allah alqaha ila Maryam. Mun ce Isa dan Maryam, hadisin Ubadatu bin Samit ya ce Isa dan Maryam kalimatun min Allah alqaha ila Maryam. To Yahya ibn Zakariya ya gasgata Isa dan Maryam, ya gasgata shi. Sannan sai ya ce bayan wannan wa kalimatun min Allah wa sayyidan, sannan shi shugaba ne. Ay yahsulu lahu min as-sifatil jamila ma yakunu bihi sayyidan. Tunda an san shugaba ba haka kawai yake zama shugaba ba. Shugaba na gaske yana da wasu as-sifat, yana da wasu wato mawasafat wanda suke cancantar da shi ya zama mai shugaba. Su ake cewa qualities of leadership, qualities. To Isa dan shi Yahya ibn Zakariya Allah ya bashi wasu sufofi kyawawa wanda suke cancantar da shi ya zama mai shugaba. Zai samu haiba, kwarjini, karisma, zai samu kwarjini da haiba har mutane su ji ya cancanta su riƙa kawo wasu lamari na shugabanci a hannunsa. Allah ne ya masa wannan, Allah ne ya sanya shi haka, sayyidan shugaba. Allah ne ya sanya shi, ya ba shi kuma sufofi na shugaba, ya ba shi kwarjini irin na shugaba, ya cilla son mutane da su kawo hukunci gurinsa a matsayin mai shugaba. To wannan sai ya zama yurja'u ilayhi fil umur, cikin al'amura wanda ake son a yanke wani abu don azartar ko kar azartar, sai ake dawo da lamarin zuwa gunsa haka kurum. Sai a zo a same shi, Yahya ibn Zakariya, kaji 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 kaji, a matsayinka na shugaba. Kawai sun ga yana da sufofin zama shugaba, me kake ga za a yi? Sai ya yanki. Kaga Allah ne ba shi wannan karkon, wannan haiba, wannan kwarjinin, wannan sufofin. To sannan bayan wannan sufa ta biyu ya zama sayyidan, sai wa hasuran. Wannan hasuran shi ma ikhtalafal mufassiruna, sun saba. Hasur, wannan hasur kalma ce ta da take ɗaukan wato kaman an tsago ta ne, an tsago ta ne masu min ithbati ko kuma min itiyanin nisa. An tsago wannan, ita an fassara ta mamnu'an min itiyanin nisa, baya iya zuwa wa mata. Ba sha'awa ce bai da ita ba. Idan aka ce ba shi da sha'awa, namiji mara sha'awan mata, tawaya ce ko cika? Tawaya ce. Zai zauna ko zai nemi magani? Zai nemi magani.
Amma idan aka ce mamnu'un min itiyanin nisa, akwai sha'awar amma sai aka tsare shi ba zai je wa mata ba, ba zai je musu ba. Yana da sha'awar amma ba ta mai tasirin da sai ya je wa mata ba, amma yana da ita don ya shagala da me bin Allah da da'a ma Allah ta'ala, ya ba da lokutansa, tunda shi wannan zuwa wa matan wani lokaci zai iya karkatar da shi saboda san da yake wa mata, ya karkata yi wani abu. Fassara ta biyu, hasuran abin tsare waje wa sha'awoyin zuciyarsa, ba zai je wa sha'awoyin zuciyarsa ba. Wanda kuma wannan idan aka duba ai duk wani annabi ma haka ne, an tsare shi baya zuwa wa sha'awoyin zuciyarsa. Shi yasa ake cewa duk wani annabi ya zama ma'asum, abin me ma'asumi. Annabawa su suke da sifa ta al-isma, daga annabawa sai mala'iku. Amma sauran bayan Allah ko Ahlul Baiti, ahlul baitir rasul radiyallahu anhum ajma'in, wanda suna da haƙƙi a kanmu na ƙaraba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da wannan haƙƙin kusancin da suke da shi da manzan Allah. Ya ce udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah ku lura da ahalin gidana, Ali Abbas, Ali Aqilu, Ali Ja'far da kuma Ali Ali. Wayannan gidajen annabi ya ce mu lura da su. Kaga suna da wannan haƙƙin. Sannan suna da haƙƙi na suhuba, abokan manzan Allah. Sannan suna da haƙƙi na imani. Kaga manyan mutane ne, amma duk girmansu ba su da isma, ba za ka ce ba sa saɓo ba, an katange su ga barin bin son zuciyarsu. Shi yasa kai ma idan ka ce ƙaulus sahabi, faɗin sahabi ƙwaya ɗaya hujja ne a cikin addini, to kai ma ka bashi isma, shi sahaba radiyallahu an. In ka ce ƙaulus sahabi hujja, ka bashi isma. Shi yasa al-Imam Shafi'i a cikin littafinsa na Ummu yake cewa faɗin sahabi ƙwaya ɗaya ba hujja ba ne, amma ijma'in sahabbai gaba ɗaya hujja ne. Idan ka ce hujja ne, ka kaman yankan kaman wahayi kenan. To yayin da Shi'a in suka ce Ahlul Baiti suna da isma, kai ma in ka ce kaulin sahabi hujja ne, ka bai sahabi isma, kun yi daidai da Shi'a a nan gurin. Kwarai kuwa, ka ba su isma, sun ba Ahlul Baiti isma, kai kuma ka bai sahabi isma. Kaga a nan gon an sami abin da ake cewa at-taswiya, an samu daidai da daidai, an sami equality a gurin. To wannan idan muka ce mamnu'an min itiyani shahawatihi, kowanne annabi ma haka ne. Amma mamnu'an min itiyanin nisa shi zai fi kusa da daidai, ya sha bamban da sauran annabawan, tunda sauran annabawan ai suna da aure, suna da zurriya ko. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, kaga suna da zurriya. To shi sai aka sa shi hasuran, ai mamnu'an min itiyanin nisa, baya zuwa wa mata, balantana yayi aure. Kaga kenan wannan yana nuna Yahya bai yi aure ba, kamar yanda Isa dan Maryama shi ma bai yi aure ba. Kawai sun yi gudun duniya, sun yi yawon wa'azi, sannan kuma sun yi amru bil ma'ruf, sun yi nahyi anil munkar, sun sa tufa ya gaggiya, wancan idan ma ba su dan saki tufa ba za a ga tsiraicin su. Sannan kuma sun yi yawo na kiran mutane zuwa ga Allah ta'ala. Sannan kuma bayan haka akwai wasu halal halal da yawa wanda sun batta, wanda kuma da sun je wa halal din ba haramun ba ne, sun batta saboda sun samu dai abin da ake cewa khushunatul aish, rayuwa mai kaushi, ba mai cike da ni'ima na jin daɗin rayuwa ba, irin wannan suka yi ba. To wannan shine ma'anar hasuran, wanda aka tsare, mamnu'an min ityanin nisa, amma lafiyarsa kalau, lafiyarsa kalau irin ta ɗa namiji yana da wannan, saboda wannan cikar kamala ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik har yakan ce ganin da suke wa manzon Allah kaman an bashi irin wannan ƙarfin na mutum 30 a cikinsu. Inda ruwayar Aisha ta Sahihul Bukhari, ai haka yana zuwa wa matansa gaba ɗaya a lokaci ɗaya, ya je nan, ya je nan, ya je nan, ya je nan. Ruwaya ce ta Imam Bukhari. Sannan a ƙarshe kuma ya yi wanka, in yi wanka kuma ta sa mata turare, kuma ya ci gaba ba tare da ya ji wani rauni ba a jikinsa. Kaga wannan yana nuna kamala ce, ba ta waya ba ce, kamala ce. To shi ma yana da wannan jin, amma sai Allah ta'ala ya sanya shi musaddiqan lima Bi musaddiqan bi kalimatin min Allah ɗaya, wa sayyidan biyu, wa hasuran uku. Ga lafiyar ta sha'awar, amma an sha kamakance shi, an iyakance shi, ba zai iya zuwa wa matan ba, amma ga sha'awar, amma ba zai je mata ba, don ya tsaya ya bi Allah tsantsa, don ya yanke wa duniya. Tunda me a ciki? Zuyyana linnasu hubbu shahawati min almi minan nisa. To su wannan nisa an hana shi zuwan musu. Bai tara dukiya ba, gidajen ma irin kamar yadda fulanin tashi suke haka suka riƙai, su ne Baitul Maqdisi, su ne can gurin, haka suka dinga tafiya tawagar Isa alaihi salam da siya haya din, dan tsugui tsugui kamar fulanin tashi, su je nan su yi da'awa, irin kwanan kan hanya kawai. Irin gida ma su samu gida ƙwaya ɗaya su zauna a zauna a fente shi a yi waye, ba su irin wannan ba, yawo suka riƙai haka. To kaga wannan shine mawasafat ta uku. Sannan sai wasafi na biyar na sai ce falaisa fi qalbihi lahunna shahwa, falaisa fi qalbihi lahunna shahwa, babu sha'awarsu a zuciyarsa, lafiyarsa kalau, amma yadda zikirin Allah ya ja shi ya mantar da shi sha'awarsu. Wani sai ce kai ya haka zai yiwu? A'a, in baka kai matsayin ba kawai kai dai shiru, wanda ya hau kan matakin shi ya sani. Ai aji aji ne, kai watakila gwadawa kai da naka ajin. Kana ina aka sami kyau na Yusuf alaihi salam da matar sarki ta ji ana baza ta a gari, ana yama ɗiɗi da ita, amma ta ji kunya. Imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi kai kada shagafaha hubba, amma wannan kyau dai shagafaha, kyau ya rikirkita ta, kyau ya ɗimauta ta, kyau ya rikirkita tunaninta. Sai ta ji ana yama ɗiɗi, sai a zuciyarta ta ce wannan dan fa bisu ga kyan da na gani ba ne. Tana sani, ta shirya musu abinci, ta ba su wuƙa, ta ba su nama su riƙa yanka, ta shirya wannan ɗan matashin wanda ya rikirkita ta, san sa ya rikirkita, ta ce ukhruj alaihinna, fita gurinsu su ganka. Ya gilma yana wani falan mara ainahu, matan nan da suke yama ɗiɗi da ita suna ganinsa, akbarnahu, suka girmama sha'anin kansa, kyansa. Wukan nan da suke yanka da ita suka fara yankan hannu, waqattana aydiyahunna, suka fara yankan hannunsu. Wai a matsayin wani abu fa suke yankawa, ashe ba wani abu ba ne, hannunsu suke me yankawa. Me ya rikita su wannan kyan? Sai suka ce kai wannan ba mutum ba ne, wannan mala'ika ne, a mala'ikun ma babba mai karamci, haka su suka faɗa, kuma sun yanyanka hannunsu. To idan har kyau na mutum, bawan Allah, annabin Allah, zai ja a yanyanka hannu, me tsammaninka da wanda ya kulla alaƙa kyakkyawa da Allah har ambatan Allah da kusancin Allah ya ja shi ya manta sha'awar mata? Ba zai iya yiwa ba? Zai iya yiwa. Saboda haka in abun ba wai kore shi aka yi ba, irin wasu hikayoyi da ake kawowa, idan ba korewa aka yi aka ce ba zai yi ba, kada kuma in yayi kai ka ce ba zai yi ba, kada kuma in bai yi ba ka ce dole sai ya yi, ba shi kawai a ja'izi zai iya yiwa wani abu ya fincika a ga irin wannan abin har an manta. To sannan a irin yanda a ɗaya daga cikin malamai na wataran muna karatun Sahihul Bukhari, ina ga wajen ko 97 ko 98 haka, na manta bidabt, amma a wajejen nan ne, ina gabansa yake faɗa. Akwai sanda irin wani gwamna daga gwamnonin Kano, sanda gwamnoni suna zuwa masallacin cikin gari, masallacin sarki sallar Juma'a, gwamnoni musulmai a Kano an turo su, ko na soja ko na faran hula, gwamna nan yake zuwa sallah masallacin cikin gari, tunda kamar nan ne City Friday Mosque, nan suke haɗuwa. Sai gwamna ya taho, sannan an yi shimfiɗa an tada sallah. To kuma motarsa sai ta shiga ta bi wannan kwaltar da ta miƙe, aka tattasar da mutane suna wani ya tada nafila, har motar ta zo gunsa ko karkata bai ba. Malamin na yake faɗan, har motar ta zo haka ya ci gaba da sallarsa, sai dai in mota ta zo daidai duk an gama watsewa, an ga mutum ɗaya sai dai ta karkace ta bashi. Haka motocin nan suka riƙa darewa, in an zo saitinsa a dare a dare, haka ya ci gaba har ya sallama, ya sallame sallarsa. Aka ce kai baka ji jiniya ba ana tafka? Ya ce a ina ne?
Wani ya ce ba ƙarya, a kar ka ce ƙarya, kai dai in baka taka wannan matsatsaya kawai a inda kake, da kanka kake auna shi da kanka. Ni malami na ya faɗan ya afku wannan a Kano, to kuma ana faɗa shi, amma wannan ji nake, ni ma ji nake a gurare da yawa daga cikin sarakuna inda suke kaɗa wannan abin tambarin, innaka abdun walasta hurrun walasta hurran fala tatakabbar, innaka abdun walasta hurran fala tatakabbar. Wannan abin da suke kada, kai bawa ne ba yantacce ba ne, kakkai girman kai. Sarki ake faɗa, wai ma'anar wannan kenan ma'anarsa. Ana tafiya ana tafiya, a cikin bayan Allah nan na wajejen inda sarkin ya girma, ya tada sallah da matarsa tana bin sa. Haka idar da sallah sai ta cewa bawan Allah, sai ta ce masa, sarki kuma yau ina aka je? Ya ce wannan sarki ku ta ce da muka tada sallah baka ji ana kiɗa tambari ba? Ya ce kin ji? Ta ce ta je. Ce to ta sake sallar da ta. Kaga shi bai mai ba kenan, bai ji ba kenan, kaman shi kaman zauki ya ɗebe shi, shi kaman bai ji ba ko. To dai da dai wani irin wayannan lokaci ya tafi. Akwai na ƙarshe na mai ahalari da ake faɗa da yawan nan fasalin, lissalatu nurun azim, sallah tana da haske mai girma, tushriqu bihi qulubal musallin wala yanaluhu illa al-khashi'un, fa idza qumta ila as-salah fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli. Ya faɗi irin wai an ce zaƙin da ya samu yayin wannan babun, ai kaga kaman babun kawai sako shi yayi. An ce abu ne ya same shi a nan, ake so a yanke yatsan, ba kuma irin kimiyya da za a zo a ce an yi wani abu a anesthesia ko wani abu da zai ɗauke ma abu a gama aiki a faffarka ka a ɗaɗɗaure ka karaya a tattankwara ta duk baka ji ba. To a wannan zamanin ba su kai bincike na ulu irin wannan ba. Sai aka ce ya za a yanke wannan abun dan kai ya ci jikin. Sai matar ta ce in kuna son ranku da lafiya ku bari in ya tada sallah kawai ku zo. Na fuskaci in ya tada sallah baya jin komai, abin da yake gabansa shagala yake. Sai ku da ya tayar aka zo aka gama gutsire abin da an fama su ma yake, aka yanke shi bai ji ba yana sallah. Sai da ya gama ya ga gurin ya ce wannan yatsan yaushe aka cire shi? Aka ce sai da ya tada sallah. Ya ce har aka cira ban sani ba. Sai ya ce shi yanzu ya kai haka. Sai ya tsaye da sauran babukan su tsarki su waye. Sai ya ce faslun lissalati nurun azimun, ashe sallah tana da haske mai girma, tushriqu bihi qulubal musallina, da ake haska zukatan masu sallah da shi, wala yanaluhu illa al-khashi'una, ba masu samun wannan hasken sai masu khushu'i. Fa idza qumta ila sala, in za ka yi sallah, fa fariq qalbaka min ad-dunya, ka karkade zuciyarka. In kai Allahu kaman zuciyarka daga Allahu akbar, wannan kaman duniya ka daga haka akbar, kai watsi da ita kace Allah mafi girma, wa ma fiha washtagil bi har zuwa ƙarshe. To Allah alam, na ga ana dagan saboda yanayin lokaci. Insha Allah za mu tsaya a nan, an mun zo kuma mun aya ta gaba sai mu karasa zuwa gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Afwan malam.